Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Muna nan dai muna ta bayanai akan abin da ya shafi wato matsaloli ko kuma alaƙa take tsakanin aljani ashiki ko kuma aljana ashika da kuma wato istimna'i a wanda suke shigar ɗan adam, waɗanda suke aikata wannan istimna'i. A wannan mako mai albarka za mu yi magana akan abin da ya shafi wato abubuwan da suke bujurowa wanda yake aikata istimna'i, namiji ko mace, abubuwan da za su same shi wanda aljani zai sa masa ko kuma zai shige aljani, aljani zai shige shi ko aljana za shige shi. Wato a aradu isabatul insani bi masjidin la'ashik, wato abubuwan da za su bujurowa mutumin da yake aikata istimna'i da wato istimna'i, ko kuma mutumin da yake aikata istimna'i, akwai abubuwan da aljani zai bujiro masa da shi a jikinsa. Wato ba'ad hadisi an jin al-ashiq wa arta sariya, bayan mun yi magana mun tattauna akan abin da ya shafi wato jin al-ashiq da kuma wannan masturbation ko kuma istimna'i, jadirin bil qawli, lalle sabon labari ko kuma sabon al'amari ko kuma sabon bincike, inna aradu masil insan bil jinn al-ashiq, lalle yana daga abubuwan da suke bujurowa wato mutumin da yake aikata istimna'i ko kuma mutumin da Allah ya jarabe shi da aljani, wato jin al-ashiq tushbihu aradul masu bi shakal am, sun yi kama daidai da abun da ya shafi wato mutumin da yake baya aikata istimna'i, baya komai, amma kuma Allah ya jarabe shi aljani ashiki ya shige ta ko kuma aljana ashika ta shige wato namiji. To wa'annan abubuwan suna daidai ko kuma abubuwa ne guda biyu ko kuma iri ɗaya ne, abin da yake shigar da mutumin da bai taɓa aikata istimna'i ko matar da bai taɓa aikata istimna'i ba, ya aljani ashiki ya shige ta ya hana ta aure, ko kuma aljana ashika ta shige shi ta hana shi aure, to abu ɗaya ne, duk ɗaya ne. Wahiya a aradin wada, wato abubuwa ne ƙarara a bayyane suke. Mata ra'ahal insana fi ahadin wajaba alaihi alju'i ila al-hulul shar'iyya, wato duk lokacin da mutum ya ga ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan da za mu yi bayanin su nan gaba kaɗan, to wajibi ne a wajen shi ko wajibi ne a gunta ta yi ƙoƙari ta juya ta koma tambayi ma'abota sani su warware mata wannan abun ta hanyar shari'a. Kar mutum ya je ta kai kuɗinsa wajen matsafata, bokaye da sauransu, ya je ya ɓata kuma ya ɓatar da kansa, ya ƙara domaya, ya ƙara haɗuwa da wasu musibin da kuma suka fi wannan. Allah ya kiyaye. Wasa ya fi sabili shifa da insan mamsus, sannan kuma ya yi tafi ya nemi magani ta hanyar magani, zai tafi da tsarkake niyyarsa, Allah subhanahu ta'ala kaga ya bashi lafiya. Wa fi ma ya'ati, abinda zai biyo baya, a aradin, wasu abubuwa ne suke da suke bijirowa, isabatin insan, wato da suke shafar mutum, bi masil jin la'ashi, da shafar aljan da yake ashiki, wanda yake auren namiji, ko mata aljan take auren wato namijin mutum. Na ɗaya, yanfir insan musab masil jin la'ashiki min du'a wal qur'an, kaga mutum yana guduwa, yana ƙin wato Yawan addu'o'i da karatun Qur'ani, yana nisanta wa'annan. Wa yabta'idu an addini, za ga ya nisanta kansa da addini, ibti'adan shadidan, nisantawa mai tsayi. Allah ya kare. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da duk wanda ka gan shi yana aikata wannan istimna'in ko baya aikatawa, ina fata an gane. Kun san an ce abubuwan da suke bujurowa wanda bai taɓa aikata istimna'i ba ya haɗa wannan jinin ashik, to iri ɗaya ne da wanda yake aikata istimna'i ya haɗu da wannan matsala ta shiga aljani ashiki. To za ka same shi, in dai ka ga mutum yana samun kansa a irin wannan, yana nisantar yawan addu'o'i, azkar baya so, karatun Qur'ani baya, duk wani inda ake wani magana abin addini ya nisanta kansa nisanta mai zuwa, to yana ya haɗa wannan matsala ta jinnul ashik. Allah ya kiyaye. Sai na biyu, yusabul insani, wato mutum yana samun kansa musabi halati bi itharati jinsiyya da'iman, za a koda yaushe yana kuɗin ya aikata wannan istimna'in. Fatakatharu indahu halati ihtilam, za ga yana yawan mafarke mafarke, yana fitar da mani. Wa yusbihu min mudmini adati sirriya, za ga ya waye gari ya durmayar da kansa yana yawan aikata wannan istimna'i. To gaskiya jinnul ashi ya riga ya shige shi. Sai na uku, yash'uru al-musabu bi masjid jinnul ashi bi halalati ittikaba hawatu wa ghadabu shadidi wa huzn da'im. Duk mutumin da ya tsinci kansa yana aikata wannan istimna'in, to za ka same shi ko da yaushe yana saurin fushi, kullum cikin baƙin ciki yake a kowane lokaci. To haka shi ma wanda bai taɓa aikata istimna'i ba, wannan abin yana iya bujiro masa. To idan ka san kana aikata wannan istimna'i ko kin san kina aikata istimna'in nan, kina samun wannan abun, to gaskiya alama aljani jini la'ashi ya riga shige jikinki, da haka sai kin yi ƙoƙari kin nemi magani. Sai na huɗu, alkaslu da'iman, ko da yaushe ka riƙa jin kasala ko ki dinga yawan jin kasala. Dan duk wanda baya aikata istimna'i, in dai aljani ya riga ya shafe shi, jin ashik ko jinna ashika, to zai iya samun kansa a kai. To ballantana kuma mutum yana aikata wannan istimna'i, abu ne mai sauƙi wannan aljani ko wannan aljana ta shiga jikin mutum. Allah ya kiyaye. Wasada, da yawan ciwon kai mutakarrir ko da yaushe fil ra'as a kansa, mutum ko da yaushe riƙa jin kansa yana ciwo. Sai na biyar, al'aradu tam, wato abubuwa gamammu ga baki ɗaya wanda suke iya bujiro mutum an da ibadati, dangane da ibadarsa, bi kulli ashkaliha, dukkan yanayin wato ibada, min salatin, kaga mutum baya son sallah, wasawm, baya son azumi ko da na farilla ne, wa zikiri wa ghairi zalika, da kuma yawan azkar da wani abu wanda ya shafi ibada, kwata-kwata baya su, kwata-kwata bata su. To wanda ya shafi ya samu wannan, ya tsinci kansa da aikata da baya aikata istimna, ya tsinci kansa yana aikata, ya tsinci kansa a wannan hali, to yana nuna cewa wato ya haɗu da wannan matsala ta jinin ashik. To haka ita ma shi ma mai aikata istimna'i yana haɗuwa da irin wannan. Da haka alamomi ne ko abubuwa ne wanda suke iya bujiro masa yadda suka bujiro wanda bai taɓa aikata istimna'i ba. Idan mutum yana aikata istimna'i, to zai iya haɗuwa da wannan. Allah ya kiyaye. Sai na shida na ƙarshe, hawajis muƙalƙala bil laili wallati taruddu nawm wa tu'addi ila halati bil raqu mustamir. Wato mutumin da ya zamanto ko da yaushe jin kaɗe-kaɗe, jin kallace-kallace da sauransu, to in dai yana aikata istimna'i ba aikatawa, to yana dab da iya shiga cikin wannan yanayi. Idan za a ga akwai wanda za a ga cewa duk lokacin da aka sa sai ga ya kwana ya wuni yana jin kaɗe-kaɗe, da zarar an sani Ƙur'ani za ga ya tashi ya bar gun da sauransu. To alama cewa jinin ashi ya riga ya shige shi ko ya ta riga wato ta shige mace. Haka wanda Allah ya jarbe shi da aikata istimna'i ya tsinci kansa a wannan yanayi, to cewa alama ce ta cewa ko kuma wasu abubuwa ne da suke nuna cewa ko alamta cewa wannan bawan Allah istimna'in da yake ya riga aljani ya riga ya samu ƙofa ya shige shi ko ta samu ƙofa ta shige shi. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Yan uwa masu albarka, wannan dai shine a taƙaice akan abin da ya shafi wato wayannan alaƙa take tsakanin aljani ashiki ko aljana ashika da namiji ko kuma mace. A ci gaba da mana subscribing da liking da sharing domin samun sabbin shirye da zarar mu dora. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu magana akan Menene ma ko me ake nufi da Jinnul Ashiq? Kar dai a manta, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.